Fa alhamdulillah, idan Allah ya zamo gatanka ka huta, babu kai babu sauran matsala. Nan da kuke gani, al'ummar ƙasar Libya ne suka fito suke nuna rashin jin daɗin su akan yadda ake kama ma'aikatansu, wato Hausawa baƙaƙen fata, baƙin haure a cikin ƙasar. Inda suka fito suka nuna ɓacin ransu, suka gudanar da zanga-zanga mai ƙarfi, musamman ma a cikin birnin ƙasar, wato Tripoli. Nan da kuke gani, sun fito sun zo waje bakin ƙofar wani ofishi na gwamnati ne, inda suka ce samsam bai kamata a ringa wulaƙanta mutane ba. Suka ce wannan mutanen su ne ma'aikatansu, kuma dole ne a bar su su zamana da ma'aikatansu. Suka ce uzuri ɗaya za su iya ma gwamnati shine ta nemo hanyar da za ta iya sauƙaƙa ma mutanen wannan su ci gaba da zama a ƙasa. Kamar yadda kuke gani, sun fito da alluna da takardu suna nuna cewa su hakan bai musu ba kuma ba su lamunci haka ba. Suka ce uzurin da za su iya ma gwamnati shine ta nemo hanyar da za a bar wannan mutanen su ci gaba da zama, in ma a wajabta musu yin wasu takardu wanda zai ba su damar zama, in ma kuma a daina wannan kaman. Suka ce amma fa su dole dole ne, idan dai ana son zaman lafiya, sai sun fito, sai an daina kama mutanen wannan. Kuma kamar yadda kuke gani, wai ba wai cikin farin ciki ba ko kuma cikin sauƙi ne suke ma gwamnati wannan raddi ba. Cikin ɓacin rai ne suka fito kwansu da kwarkwata, wanda da kuke gani yawanci manyan mutane da lattijawa, wanda su suka san abin da suke, su suka san makomarsu da makomar ƙasarsu. Suka ce wannan ma'aikata da ake kamawa, yawancinsu su suka dogara kuma su suke noma musu kuɗi. Tattalin arzikin ƙasar da ake alfahari da shi, wanda ake lissafawa a matsayin wai abu mai muhimmanci a cikin ƙasa, suka ce ya dogara ne da zaman wannan mutanen a cikin ƙasa. Kuma ya zama dole gwamnatin ƙasar, gwamnatocin ƙasar, tunda ba gwamnati ɗaya bace, ta saurari kukansu, domin babu yanda za a iya kasance wannan ma'aikatan ana kama su ana mayar da su gida, kuma ana kama su ana wulakantawa. Suka ce kai su babu ma yanda zai a raba su da wannan mutanen. Suka ce Hausawa ko kuma in ce bakin haure ga baki ɗaya, suka ce mutanen kirki ne. Suka ce ba su da wata matsala wajen zamantakewa, kuma suka ce ma'aikata ne masu aiki tsakani da Allah. Saboda haka babu yanda za a yi a zo ana kama su ko kuma a kwashe su baki ɗaya a bar su ƙasa. Suka ce to ba zai yiwu ba, ƙasar ma gabaki ɗaya ba za ta zamani ba muddin aka ce wannan mutane ba za a zamana da su ba. Kuma dole dole ne gwamnati ta zo ta saurari kuka. Kamar yadda kuke gani, mutane ne masu tarin yawa, wanda zanga-zangan a jiya ne aka fara ta, kuma a yau ranar Asabar ma, a yau ranar Lahadi ma ana yin ta bayan wadda aka yi a ranar Asabar ɗin jiya. Kuma ba mamaki wannan zanga-zanga za ta iya karuwa kuma za ta iya haurawa matakin da ba a taɓa tunani ba, matuƙar gwamnatin ba ta saurare su ba. Ya kamata gwamnati ta saurare su, kuma muna yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigeria maza da mata, muna muku gaisuwa da fata alheri. Ina nema ga Nigerian kuma wanda ya ga bidiyo yayi like, yayi partage. To jama'a, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yau ina ganin dai cewa ciwon ido ne ba ciwon ciki bane, balle ayi tambaya. Ko mun same ka. Yau abin da ya same ba sai mun gayi ba. To wallahi muna kira ga shugabanni, muna kira ga shugabanni, wallahi tallahi, wanda Allah ya ba wannan dama, wallahi yayi adalci. Wallahi wanda Allah duk ya ba irin wannan dama, to yayi adalci. Jama'a, ku diba ku gani jiya irin mutanen da sun ka hito a garin Yamai. Ku dibi irin mutanen da suka taru jiya a garin Yamai. Wallahi ba wanda aka ba dala, ba wanda aka sai ma abinci. Ku diba ku ga yadda mutane suka hito kwansu da kwarkwatarsu. Amma kun sani ba ga waɗanda shugabanni na adalci a ce mutane sun hito haka ba, saboda waɗanda ba wanda ya zaɓe su. Zaɓe ne na Allah, ba wanda ya zaɓe su. Ku da muka zaɓa, muka ɓata lokacinmu, muka ɓata, muna sati kusan wata guda ana kamfani. Ranar zaɓe ta zo mu yi ta wallahi wallahi kuna an na gaskiya. A zo a yi zaɓen ku, a je a ƙalilan lokaci ɗanku na cikin ku ya maîtrise ɗin ku, ɗanku na cikin ku ya zo ya maîtrise ɗin ku, ya abin da kuka so, abin da yake so shi za ku yi. To ya kamata duk abin da mutum zai yi tuna da rana guda. Rana ita ce ta ƙarshe. Akwai ƙarshen iko, akwai ƙarshen kwanaki. Duk abin da za ka yi, ka tuna da wannan ranar. Yanzu yau kun gani, alhamdulillah, waɗanda iko jiya sun gwada mutane cewa lalle suna tare da 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa na tare da su. Mutane sun hito sun tarbe su har yadda mutane ba su tsammani ba. Ga irin jiya duka duniya gaba ɗai ta koma a garin Yamai, duk idon duniya ya koma a garin Yamai. Ana taron sai da yawo a wace wani bayar labari yanzu nan. Amma a irin jiya kowa, duk duniya ta koma, a hankalin duniya ya koma a garin Yamai, kuma kowa ya san me ake nihi. Don haka muna kira ga shugabanni, wallahi wanda Allah Ubangiji ya ba irin wannan damar yayi adalci, yayi adalci. Kuma wallahi kar ku dan mana cewa wai mutanen gar suka hito, an hito ga wanga iko, wai kamar an hison kuna sabu bisa ga an hison suna sama gare ku. Ba haka bane dai. Gaskiya ta sun ka hiko kwatantawa, sun yi ku kwatanta gaskiya, shi yasa aka hito ya da yadda ku ba ku da mani ba. Dan on a jamais vu, ba wanda ya taba ganin irin wanga taro da an kai jiya.
A histoire ta Nijar babu wanda ya taɓa ganin an yi tarban gwamnati hakan ga, babu. Da haka ba wani abu ba ne, kwatanta gaskiya nan da suka yi. Yanda 'yan Nijar kin nan ga son ku haka suka son waɗanga. Kwatanta gaskiya na sa wannan abu. Wallahi in Allah ya baka shugabanci, wallahi tallahi ka kwatanta gaskiya. Ka kwatanta gaskiya. Kada mutum ya manta da Qur'anin da haka rantsa. Waɗanga ba su fara rantsa da Qur'anin ba ma ta kwana. Ku sai ko rance da Qur'ani kun hito gaban idon duniya kun nuna mu da za ku yi mana gaskiya a kalilan lokaci. Dan ɗanku na ciki sai ya maîtriser ɗinku, abin da ya so shi za ku yi a cikin lokacin da yake so. Wannan abu shine muke kira gare shi, wallahi sai an canza, wallahi sai an canza. Yanzu dai an ce ciwon ido ba ciwon ciki ba ne, kowa duniya ta gani. Mutanen da suka hito jiya ba wani wanda an ka ce ma wani in ka ga abin da za a baka, ba a ce mu kowa za a bashi wani abu, amma kun gani, kowa ya gani, ijiya kowa ta gani. To kuma alhamdulillah, sai mu ce alhamdulillah, tunda mun ga tahiya ta fara biyan hanya. Dama wannan rana ita muke jiro insha Allah, tunda mun san dai insha Allah tunda aka ce yau an aza shugaba na AES, to insha Allah labarun kuɗin nan da muka yi, insha Allah muna tsammanin yana baya ta yi bi iznillah. Muna tsammanin a labarun kuɗin nan shi ma za mu same shi a baya da ɗan kalilan lokaci. Kuma muna kira ga 'yan ƙasa har gobe har jibi mu yi wa'annan goyon baya, saboda goyon bayan nan namu shine a ƙarhin su. Duk wani decision da sa su ɗauka sun yi son su waiwaye su ganin baya gare su, kamar yadda kun gani na jiya, zai ƙara musu ƙarfi. Wai kan mu mu nuna cewa mu tura su mu shayi, a'a, duk a lokaci a wuya da daɗi zan muna bayan su. Shine wannan tahiyya mai kyau insha Allah. Dan kusan ba a cewa a hiddo kuɗi na AES babu shugaba ga AES gaba ɗaya. Shine muka nihi yanzu duk mai hankali ya san inda tahiya ta sa gaba, duk wanda ke da hankali akan shi ya san inda tahiya ta sa gaba. Tunda yanzu an ara shugaba na AES, yanzu menene a saura? Dan lokaci kaɗan muna jira mu ji an ce to ga lokacin da za a zamana kuma ai magana kuɗin nan na AES bi iznillahi. Haka muke nema gare su, kuma muna tsammanin haka za ta tabbata. Dan wani mutane su tabbatar da cewa wai duk masu cewa wai a magana kuɗi AES wannan, no, waɗannan kuɗin ku rubuta ku aji, wallahi waɗanga ikon ba za su sabka ba sai sun hiddo mana waɗannan kuɗin bi iznillahi. Dan in dai sun ka sabka su hiddo waɗannan kuɗin ba, duk waɗanda suka yi ta zama ta banza. Waɗanda ake faɗa da su shi zan har yanzu ne kun ƙara faɗa kun yi komai, amma su ga shugabancin bai shawa ba. Muna nema gare ku wannan kuka da 'yan ƙasa ce ga yi maku na AES. Kuma baya haka muna so AES mu gani ƙasa. Mu ne mu gani ƙasa, idan kana da kartin Burkina, kana da kartin Nijar, kana da kartin Mali, shi zan baka da wani problem ga hanya, shi muke son mu gani. Ba wani neman kuɗi muka yi ku ba mu, a'a, duk wanda ya cin ƙasa AES zan ya gani a kwatamce. Don haka shi zai sa wasu ƙasashe su yi 'yan ƙasashen nan su yi yunƙurin sa shugabannin su shiga AES. Wannan shine zai iya sa haka. Amma muna cikin AES, baka san kana cikin ƙasa AES ba, ka ɗauko kartin ka na Mali ko na Niger ko na Burkina, kana ƙetare yawar ka san ka tai Sierra Leone, abin bai shawa ba haka nan. To da haka muna so mu gani ƙasa a kwatanta mana cewa lalle muna cikin ƙasashe na AES. In kana da kartin Mali, kana bi Mali, Niger, Burkina ka wuce lahiya. In kana da na Niger haka, in kana da na Burkina haka, haka nan na muke son mu gani AES. Allah Ubangiji tabbatar da alheri. Muna nema ga waɗanga shugabanni yadda Allah Ubangiji ya haɗa hankulan su haka, mu na baya gare su population muna nema Allah Ubangiji ya haɗa hankulan mu haka. Ƴan ƙasa da waɗanda ga so da waɗanda ba su so, Allah Ubangiji ya haɗa hankulan mu su zama ɗaya, mu zama.